Ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Manzon Allah ya ce ku saurara, lalle abin saidawar Allah mai tsada ne, domin abin saidawan Allah shine aljanna. Ta kuma aljanna ka san ba da arha ake samun ta ba. Don haka idan kana son ka samu aljanna, to sai ka sadaukar da ranka, ka sadaukar da dukiyanka, lokacin ake maka fatan ka same ta. Kaka ga duk abin da sai an ba da rai da dukiya a same shi, ba mai arha ba ne kenan. Don haka aljanna ba ta da arha. Ko da za ka ji cikin wani hadisi an ce duk wanda ya kaza za a bashi aljanna, to shi ka ci gaba da research, ka ga wannan abun ba ƙaramin aiki ba ne. Babu wani abu wanda yake ƙarami cikin sauƙi wanda aka ce za a ba da aljanna ga wanda ya yi shi. In ka ji haka, to sai in hadisan ƙarya ne, irin hadisan 'yan WhatsApp ko kana cikin WhatsApp kawai sai ka ji an turo ma riwaya a ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya ma ɗan uwan shi albishir da zuwan watan azumi, to za a ba shi gidan aljanna. Don haka ina maka albishir da zuwa ji azumi, ka ji ya samu aljanna. Inda haka nan ne duk 'yan dauda da sun zama 'yan aljanna ai. In dai kawai daga kayi mutum albishir da zuwa watan Ramadana, shikenan ka samu aljanna ko ɗan daudu. To ci gaba da TikTok, ka ci gaba da aikawa. Don haka aljannar Allah ba abu bace wadda ake samu cikin sauƙi. Ka dubi duk hadisan da aka rawaito, in dai sun inganta, wanda suka ce wanda ya aikata kaza za a bashi aljanna. Yanzu ka ɗauki misali, akwai hadisin da manzo Allah sallallahu ya ce duk wanda ya tarbiyyanci 'yan mata guda biyu har suka balaga, to ni da shi a gidan aljanna kamar wannan yatsan da wannan yatsan ne, in ji manzo Allah sallallahu. To kaga daga cikin abubuwan da ake bada aljanna, Allah ya baka ɗiya mace, kaga in abu mai sauƙi ne tarbiyyanta. Kai da kanka za ka ɗora ganin anya ƙauna shiga aljannan nan, in dai ka tsaya kana sibir da kyau, kuma tsakaninka da Allah tarbiyya kake so ka yi. Musamman wannan fa an faɗi tun zamanin Annabi, lokacin duniya ma tana zaune, balle yanzu da ta hitse tana ta gullugutsu. Irin yanzu irin wanga zamanin na TikTok, haka baka ɗiya mace aka ce ka tarbiyyantar da ita, aljanna za ka shiga. Tun tana ƴar ƙarama ka mata tarbiyya mai kyau har lokacin da ta balaga. In dai ka tsare tarbiyyanta, Allah ya baka ɗaya ya baka biyu, duka ka tarbiyyantar da su, to su wannan tarbiyya za ta zamo wato sakamakon ka shine gidan aljanna. To sai ga yanzu ina abu ba ne mai sauƙi. In wuta ake kai mutum saboda tarbiyyar mace, to 'yan wuta sun yi yawa, 'yan wuta sun yi yawa. Yana da wahala yanzu mutum ya iya tarbiyyantar da ɗiya mace ya ci nasara a cikin tarbiyyanta. Ko da kau kana ganin tana bunkuɗo hijabi gabanka da ƙatuwa, in za ta faɗin Allah sai ta gyara murya, to ba ka da tabbashin ta dai, wallahi baka sanya take ba in ta huta. Kai dai ka ga abin da ka sani gida da gabanka. Amma yanzu zamanin yanzu ya fi ƙarhin ka ji mutum yana bugun gaba da ɗiyan shi. To ya fi ƙarhin zamanin yanzu, ba irin wannan zamanin ba ne. Ka ba da shaida iya abin da kake gani, sauran ka bar ma Allah. Daga cikin misali, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya kula da marayi, marayan nashi ne ko na wani shi, ni da shi aljanna kamar wannan yatsan da wannan yatsan ne. To ka je ka bincika masu kula da marayi ka ji. Anya kau akwai yanzu a duniya wanda yake kulawa da marayi irin yanda yake kulawa da ɗan shi? Yanda kake son ɗanka har a zuciyanka haka kake son wannan maraya, abin da za ka ma ɗanka, abin da za ka mashi. Irin hawan ita ce kulawar da ake mazanci. Ba wai irin kulawa ta maraya ba ka zo ka ce ma haɗa komatin marayu, da haka muna neman taimako ga 'yan uwa, in an kawo taimakon ku ne marayun farko kuma. Irin nan kwamitin na marayi inda za ka ji an ce an haɗa kwamiti na marayi, ka je can ka amso na wannan, ka amso na wannan, in ka tattaro ku ne marayun farko wanda za ku fara hudda kwamitin kamin ku kai ga sauran marayun. Irin wannan shine taimakon marayun da za ka shiga aljanna da shi, ka zama haka da haka kai da manzo Allah sallallahu. Kai da kanka ka san ba haka ba ne, wataƙila sai ka yi ciko in an zo lahira. In dai wannan kwamitin ne kake jagoranci na marayu, ai akwai aiki. Don haka duk abin da aka ce za a ba da aljanna a kan shi, to abu ne mai girma, saboda aljanna tana da girma.